Akwai wanda zai taɓa cewa yau ya taɓa ganin yau an je an Dr. Dikko Umar Radda na da alaƙa, ballanta na ya mallaki wayan ma ɓarayin an kama wani a buga waya ce saka shi. Me ya haɗa shi da su? Babu inda za ka zo ka haɗa su. Duk inda ka sani Allah ya bambanta Mustapha Inuwa da Dr. Dikko Umar Radda. Na farko, Dr. Dikko Umar Radda maharancin Alƙur'ani ne. Kaga ko na akwai bambanci. Na biya ilimin boko, shi dakta ne. Shi tsohon sakataren gwamnati, wallahi in zaka bashi miliyan 100 bai iya rubuta Dr. Mustapha a rubuce officially, wallahi bai iya, saboda ba dakta bane. A siyasa kuma, ɓangaren da suke su duka, shi Dr. Dikko Umar Radda ɗan takarar gwamna ne, shi kuma yaron ɗan takarar gwamna ne, ɗaya suke. Kaga ba inda Allah ya haɗa su.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabirjani, kamar yadda aka saba, nike jagorantar shirin jam'iyyun siyasa. Shirin jam'iyyun siyasa shiri ne da yake zaunawa da mutane daga mabambantan jam'iyyu domin tattaunawa da su akan irin dambarwar da ke cikin jam'iyyunsu ko kuma irin nasarorin da jam'iyyunsu ke samu. A yau shirin ya samu bakoncin shugaban gidauniyar Gwagware Foundation, Kabir Usman Amoga. Kabir Usman Amoga ba bako bane a gidan talabijin na Mobile Media Crew. Yau ma ya zo domin tattaunawa akan abubuwan da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC da kuma wajenta. Malam Kabir, barka zuwa.
Yau barka ka dai. Yani alhamdulillah.
Akwai wasu maganganu da tsohon sakataren gwamnati kuma shugaban yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, jam'iyyar adawa kenan, wanda ya faɗa akan ɗan takarar gwamna na ku na jam'iyyar APC, wanda yake cewa akwai wasu maganganu ƙwara uku. Ko menene gaskiyar wannan maganganu da yake faɗa?
To, a'udhu billahi samil azim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, suna na Kabir Usman da aka fi sani da Kabir Amoga, shugaban gidauniyar Gwagware Foundation ta jihar Katsina. Alhamdulillah, Jani, ka ce ma ka hiɗi kamar magana ɗaya. Maganganun nan kusan guda uku ne. So mun bari ne dama a lokaci ya yi, kuma yanzu lokaci ya yi. Jiya alhamdulillah mun je an ƙaddamar da buɗe yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar mu ta APC a garin Faskari, ƙaramar hukumar Faskari. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, lokaci ya yi, mu ne daidai da shi tsohon sakataren gwamnati na in yi magana mu yi, ko in mun yi yayi, ba ɗan takarar gwamnan APC ba, mai gidanmu. Saboda mi? Saboda shi tsohon sakataren gwamnati yaron ɗan takarar gwamna ne a wata jam'iyya. Mu kamar yadda muke yaron ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC. Kaga yaron ɗan takara, to yaron ɗan takara ne daidai da shi. To shi ko ɗan takara babba ne. To kaga ba fage ba ne na Dr. Dikko Umar Radda matsayin shi na ɗan takara, shi kuma in tsohon sakataren gwamnati yaron ɗan takara ne na jam'iyyar PDP, shi ba ɗan takara ba ne. Kaga daraja ba ɗaya ba ce. So mu ne ya kamata dama irin wannan mu zo mu yi. So alhamdulillah, na tara waɗannan bayanai da nake so in yi, amma lokaci ne yanzu da Allah ya kawo mun je mun buɗe yaƙin neman zaɓe a Faskari a jiya. Maganganun nan kamar yadda ka faɗa, a maganganu kusan uku ne. Ya yi magana kan cewa Dr. Dikko Umar Radda ya taɓa sai da takarar shi ta shugaban jam'iyya da suka nema tare. Sai ya dawo kuma ya yi magana cewa Dr. Dikko Umar Radda bai taimaki yaran shi ba, means yaran da suke tare da shi. Sai kuma ya ce Dr. Dikko Umar Radda ya wasu maganganu guda biyar akan Masari inda zai shiɗe su. To kan wannan ne na zo in yi ma al'ummar jihar Katsina bayani akan irin wayannan, alabashi al'ummar jihar Katsina sai su yi alƙalanci. Su alƙalan kansu ne, tunda kowa yana da hankali. A na farko, maganar da yi wadda yake cewa Dr. Dikko Umar Radda ya sai da zaɓe. To ina son mutane su sani wannan abin da aka yi, wallahi azim gabana aka yi. Ni ne a 2015 ni na ɗauki Sanata Sadiq Yar'adua, na ɗauki Sanata Abu Ibrahim daga Katsina Motel da motata, na kawo su gidan Alhaji Muntari Lawal. Aka yi wannan zaman. Shi kuma zaman na zama ne na 'yan cikin gida. Idan aka ce 'yan cikin gida, jam'iyyar 'yan takara uku suka fito a jam'iyyar APC, farkon kafa APC kenan. A lokacin muna jam'iyyar CPC da mai girma gwamna Dallatu. Muna da sanatoci guda uku. Muna da Sanata Hadi Sirika daga Daura, muna da Sanata Abu daga Funtua, Sanata Sadiq Ado daga Katsina, a gidan Masari. To lokacin akwai Matawallen Katsina Abdulaziz Musa Yar'adua, shi ma ya tsere ɗan takara Wani injiniya ne ko dakta daga Malumfashi. Akwai late marigayi, Allah ya ji kanshi, Kanti Bello ya tsaye da ɗan takara, shi ma Alhaji Kabir Murja. Duka a cikin jam'iyyar APC. To a cikin gidan Masari Group
Duka suna takarar jam'iyya.
Wa'annan duk suna yi kamar yadda na faɗa. Alhaji Kabir Murja daga gidan Injiniya Kanti Bello. Shi kuma wannan wanda da wani dakta ne wanda Abdulaziz Musa Yar'Adua ya tsaida, shi kuma ɗan Malumfashi. To su kuma su biyu daga gidan Masari sai suka hito. To zama ne aka yi na yadda cikin daga gidan Masarin a hidda mutum ɗaya. To wannan zama da aka yi na a hidda mutum ɗaya, duka sanatocin nan masu ƙarfi a jam'iyya, to Dr. Dikko Umar da suke so ya yi takarar ciyama a gidan Masari. Su kuma hujjojinsu is acceptable, wato abu ne wanda yake amintacce. Saboda me? Sun ga shi ne mai darajar da za a iya talla APC, 'yan makaranta su ansa, ma'aikatan gwamnati su ansa, elders na gari su ansa, malamai su ansa. Idan aka ce Gwagwaren Katsina shi ke jagorantar APC a wannan lokaci. To shi yasa sanatocin nan uku suka haɗa kaf suka nuna suna goyon bayan Dr. Dikko Umar Radda. To shi kuma ana nan ana nan, shi kuma ya taho ya bi PDP, yana ta faɗa da Shema, yana ta shari'a da gwamna Shema. To kuma ya taho yana Masari Group. To cikin gidan ne aka zauna aka yi reconciliation lokacin mai girma shugaban ƙasa ya sa baki cewa da Allah a daidaita a mu mutum ɗaya, tunda zai je filin polo a buga da sauran a hidda ɗaya. To nan ne aka kawo ɗan magana cewa da Allah a ruha mashi asiri saboda shari'a yake da Shema, kada 'yan PDP kuma su ganin gidan da ya taho an wulaƙanta shi. To nan ne aka ba Gwagware haƙuri, ya janye ya ban mashi kuma ga lokacin da yarjejeniya.
Ma'ana dai wannan magana da yake cewa ta saida ba gaskiya ba ce.
Ba gaskiya ba gaskiya. To ai lokacin a jani kuɗin ma da ake so a tahilin miliyan 14 ake so wanda za a yi zaɓen. Shi da aka tambaye shi, duk ga manyan mutanen nan, aka tambaye shi, to ana son miliyan 14, nawa gare ka? Ya ce 700,000 gare. Aka je wurin Dr. Dikko Umar ɗaya, ce shi yana da miliyan 14 duka. Aka ce to kai haka nan ka hito ka ce kana son takara kai abin da ka gane. So halbe halbe ne da ake cewa bai hana mutuwa. Wannan magana ba gaskiya bane ba. Alfarma ce aka yi mai, aka bar shi matsayin ciyaman na jiha a ta yi, shi kuma Gwagwaren Katsina da alƙawalin cewa duk kujerar da ta zo daga national shi za a ba. Mahalan aka ba Katsina State National Welfare Secretary, Gwagware ya tafi.
To baka tunanin wannan kuɗi da ake tunanin cewa ya bada, ko shine yake tunanin kaman ko ba Gwagwaren aka yi a matsayin ya saida mai takara?
Ba gaskiya bane ba. Ba gaskiya bane. Akwai delegates wanda suka hito da ƙananan hukumomi 34. Ka fahimta? Ai da yanzu ba primary aka yi ba, akwai wanda bai ba delegates kuɗi ba. To shi ma state chairman zaɓe ne na delegate kamar yadda na faɗa ma. Audu Soja ya tsaida, Marigayi Kanti Bello ya tsaida, Masari Group an tsaida. To wa'annan kuɗin da ake magana na yadda za a je a yi fesin ne a shiga zaɓe. To tunda kana son chairman, ana son kuɗin da za a shiga zaɓe, kana da su? Shi bai ma da su. Shi Gwagware shi ne ke da kuɗin ma da zai je a shiga zaɓen. Ina fata ka gane. So wannan magana ya hiɗe ta, magana ce ta ƙanzon kurege, ba gaskiya ba ne ba. Alfarma ma aka yi mai wallahi ya yi ciyaman ɗin. So al'umma jihar Katsina, yana da kyau wanda bai sani bai sani, wannan magana ba gaskiya ba ne.
To magana ta gaba kuma da yake cewa bai taimaki yaran shi wanda ke kusa da shi.
To alhamdulillah, kaga wannan magana al'umma jihar Katsina fito ai mine ne nake cewa babu wani abin da yake rufe. Yanzu ka ce Gwagware bai taimaki yaran, zan baka misali biyu ko uku. Yanzu ɗauki Alhaji Abdullahi Aliyu General Talban Musa. Yaron wane ne? Yaron Dr. Dikko Umar Radda ne. Na tabbatar maka har ga Allah, yau ka kyala Alhaji Abdullahi General, wallahi yana da kuɗin da zai ma takarar gwamna. Wa taimake shi? Gwagware. Ta wace hanya? Ta hanyar kasuwancinsu. Dama can 'yan kasuwa ne. Mutane ke ba sani ba. Gwagware fil azab ɗan kasuwa ne. Gwagware manomi ne. Gwagware ɗan kwangila ne. Gwagware ɗan kasuwa ne. To shi ba ma wai ta karanta siyasa ba, duk wanda ke tare da Gwagware annan yanzu na baka reference kan shi, wallahi ka ƙyale shi yana iya takarar gwamna. Saboda me? Saboda Gwagwaren ya taimake shi, ɗan kasuwa ne, ba maganar mukami na Sumedan kaɗai ba. Sai ka dawo ka ɗauki Alhaji Ibrahim Sani. In ka ɗau Alhaji Ibrahim Sani yau ka ƙyale shi, shi kanshi yana da ƙarfin da yana iya neman sanata a Katsina Central Local Government 11. Yaron wane ne? Yaron Gwagware ne. Ni ma yanzu ka ba da reference da ni, ka ƙyale ni, yanzu ina iya takarar reps in ci dan majalisa Abuja ba tare da wani ya ban kobo ba. Dalilin Gwagwara shi ya taimake ni. Ni ma mai zaman kaina ne yanzu. Ina da masana'antar da ko ita ta isa rayuwa dalilin Gwagware. To kaga wani ya hito ya ce bai taimaki yaran shi ba, shaɗi ne. Abin da yake ne shi wanda ya san zuciyar shi, wanda abin da ya san bai mu mutanen da yake tare shi ne yake ganin kowa haka yake.
So kaga wayannan maganganun magana ce ta kanzan kurege wadda ba gaskiya ba.
To har ila yau har ila yau akwai wata magana da ke yawo wanda yake cewa akwai wasu maganganu wanda shi Dikko ya yi akan mai girma gwamna guda biyar.
Duk mutumin da ke To Alhaji Jani, to hito hiɗe su mana. Kuma yanzu in ma ba rashin lissafi ba, yanzu ai kaga ka ɗauka cikin sahabbai akwai khulafa'ur rashiduna waɗanda su tun duniya ma Allah ya ce yan aljanna ne. Akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Sayyidina Usman. Duk abin da ma suka yi su tun duniya an tabbatar musu da yan aljanna ne, ko ma kuskure suka yi gobe dai su yan aljanna. To haka Gwagware yake da Alhaji Muntari a gidan Masari. Babu abin da yanzu Gwagwaren Katsina zai ma Masari wanda zai shahe alherin da ya ko kuma amana shi da ya riƙe ko kyautata mashi da ya a rayuwa. Idan ka ɗauko references, kama kama ne, kama kama ne. Ya hito ya ce ga abin da ya hidima irin abin nan ne, ka gane, halba halba ai ba a yanka kaza ta mutu ba ta yi halba halba ba. So abin da ya kamata matsayin shi na kuɗin da yake ba za ka ce mai babba ba. Tunda misali ai mene ne girma? Sanin daidai da kuma ɗaukar ƙaddarar Ubangiji da kuma yadda da duk abin da ya taho daga Allah, ai shine girma. So amma yana da kyau a ce duk abu in ya taho ka faranta matsayinka na musulmi, wannan al'amura ka tattara ka maida shi gaba, ka jawo wannan ka rakito in ka rakito wannan ba. Allah ya san zuciyar Dr. Dikko Umar Radda, kuma ya san zuciyar tsohon sakataren gwamnati, kuma Allah ya san mutum miliyan 8 ne za a mulka. Saboda haka Allah baya buƙatar ka gaya mai a'a ga abin da ke zuciyar tsohon sakataren gwamnati, ga abin da ke zuciyar Dr. Dikko Umar. Ya san wa ke da zuciya mai kyau, ya san wane ne ke da guri ne ya taimaki al'ummar jihar Katsina, kuma Allah ya san jihar Katsina halin da take ciki. So kaga wannan soki burutsu ne wanda idan kuma alhamdulillah yanzu ciki da Dr. Dikko Umar da Mustapha Inuwa, wane ne ma ya hoshi ta gagare shi? Wane ne cikinsa aka ƙone ma gida? Idan ka je Raɗa, yar garin Raɗa har wanke bangon gidan Gwagware suke da soso da sabili. Shi ina me ya faru da gidan shi da ke Dan Musa? Wa aka ƙone ma gida yan garin nan? Za ka gane wane ne mutumin kirki ciki, wane ne yan garin suke so. Ɗaya kenan. Na biyu, wa aka ɗauka waliyin 'yan siyasa mai gaskiya a jihar Katsina? Ba Late Umaru Musa Yar'adua ba? To da duk Umar Raɗa da shi tsohon sakataren gwamnati, wa Umar ya ma Allah isa? Wa Umar ya ba amana ya takarar shugaban ƙasa ya ma Allah isa cikin su?
Amma wannan magana ya ce wai kaman
A to ai ya ce ne, ai ya ce a kai ka taɓa jin ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 100, 800, 1000, kowa ya magana a ce ba haka. To me ya hana ya bashi mukami? Ai ya ce da mutakara ba kwamishinan shi ne ya bashi PTDF, ya ce da mataimakin gwamna Abdullahi Aminci ya bashi ambasada, shi sakataren shi ne, me ya hana ya bashi in ƙarya ne? So ba ɗaya ba ne ba. Sannan ba yadda za a yau akwai wanda zai taɓa cewa yau ya taɓa ganin yau an je an Dr. Dikko Umar ɗana da alaƙa, ballanta na ya mallaki wayan ma ɓarayin an kama wani a bugawa ya ce saka shi. Me ya haɗa shi da su? Babu inda za ka zo ka haɗa su. Duk inda ka sani Allah ya bambanta Mustapha Inuwa da Dr. Dikko Umar Radda. Na farko, Dr. Dikko Umar Radda mahalarcin Alƙur'ani ne, kaga ko na akwai bambanci. Na biya ilimin boko, shi dakta ne. Shi tsohon sakataren gwamnati, wallahi in zaka bashi miliyan 100 bai iya rubuta Dr. Mustapha a rubuce officially, wallahi bai iya, saboda ba dakta bane. A siyasa kuma ɓangaren da suke su duka, shi Dr. Dikko Umar Radda ɗan takarar gwamna ne, shi kuma yaron ɗan takarar gwamna ne, ɗaya suke. Kaga ba inda Allah ya haɗa su. So ni ina kira ga al'umma jihar Katsina da Allah da Annabi su dibi. Alhamdulillah, an ce kunya gare mu ba tsoro ba, al'umma jihar Katsina, kuma mun san daidai. Kuma na tabbata har ga Allah kowa ya saurari jawabin Dr. Dikko Umar Radda da yake gidan rediyo da ranar zaɓe. Ba a mai jiniya ke burge shi ba, ba a ce yayan shi 'ya'yan gwamna ko matan shi matan gwamna ba shi ba ne ke, a'a, abin da jihar Katsina take ciki shine ke damun shi, musamman abin da ya shafi insecurity. Yanzu ka ɗau insecurity, duk manyan 'yan siyasar jihar Katsina ba wanda yake victim ta taɓa kamar Dr. Dikko Umar Radda. Alhaji Aminu Umar Radda, uwa ɗaya uba ɗaya, banda suka halbe shi sai dai rasuwa yayi, wasu ɗaya ubansa ɗaya. Mai garin Raɗa wanda shine mamadin mahaifinsu, banda sun ɗauke shi kwana da kwanaki. To wane ne victim akan abin da ya shafi security? Kuma shi Allah ana ba shi labari ne, shi ne masanin gaibu. To Allah ya san Gwagwaren Katsina zuciyar shi ta hita shi kyau, shi yasa Allah ya ba shi nasara. Kuma Allah ya da gobe ma in ya zaɓe shi zai ci nasara.
Malam Kabir, gashi kun shiga fagen yaƙin neman zaɓe wanda kuna ta fafutuka shiga lungu da saƙo domin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna. Wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina akan fitowa domin zaɓar ɗan takarar gwamnan ku na gobe?
To, alhamdulillah Jani, ai abun buɗe ke. Ni wallahi baka sani ba Jani, na daɗe ina siyasa, amma na tabbatar maka ban taɓa ganin mutum wallahi irin Gwagware ba. A mota ce za ka wuce da hoton shi lungu da saƙo, wallahi tallahi sai dai ka ji ana "Allah sa alheri, Allah ya kiyaye, sai Gwagware." To amma can ƙayan lokacin da tana sai ka ji ana turmi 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 turmi. To mu wallahi ba abin da za mu gaya ma al'umma, ba wani abu tsakaninmu da al'umma jihar Katsina sai godiya. Kuma muna kira gare su to su diba su gani wannan abun buɗe yake. Waye Dr. Dikko Umar Radda? Kuma Dr. Dikko Umar Radda kahin ya hito ya ce a zaɓe shi, me yayi? Duk manyan 'yan siyasa, waye foundation ɗin da ya riƙa taimaka ma al'umma? Ni ne jagora, ni ne shugaban gidauniyar Gwagware Foundation na jihar Katsina. Wallahi tallahi Jani, ba ni iya gaya ma daga nan har garin Allah ya waye in iya bayyana ma alheri da taimakon da Dr. Dikko Umar Radda ya ma marayu da mata gajiyayyi da marasa galihu a jihar Katsina. So ina kira ga al'ummar jihar Katsina cewa Dr. Dikko Umar Radda shi ne ya cancanta, shi ne ya cancanta a zaɓa matsayin jagora a jihar Katsina. Duba da kafin ma yau a ce an zaɓe shi, ya ɗauko dukiyar shi, matsayin shi na ɗan kasuwa ne, ko ba muƙamin gwamnati shi ɗan kasuwa ne. Bai yi irin yadda sauran 'yan siyasa ke yi ba, sai ka ɓoye kuɗinka, sai gwamnan da ke bisa ya gama shi tenuwa ta ɗaya, ya shiga ta biyu ma har an shekara 2, 3 sannan ka hiddo kuɗi. Shekara shi 7 yana taimakon al'umma. An da ƙungiyar nan ta Gwagware Foundation. Ina kira ga al'ummar jihar Katsina a fito ƙwarai da kwalkwata a zaɓen shekara ta 2023 a kaɗa mashi ƙuri'a. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya kawo lafiya da zama lafiya a jihar Katsina.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na jam'iyyun siyasa tare da Kabir Usman Amoga, shugaban gidauniyar Gwagware Foundation ta jihar Katsina. Kar ku manta za ku yi bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.